Da farko ana maganan cewa za a ɗauki state police na gida. Wasu mutane suna cewa idan aka ɗauka, gwamnoni za su yi amfani da ta fannin siyasa, saboda haka bai kamata a ɗauka ba. Sa to ko a Najeriya, a arewan gaba da bai kamata a ɗauka ba, state kamar biyar da suke rikicin ya kamata a ɗauko a can nan. Me yasa? Dan ƙarancin Jami'an tsaro.
jami'an tsaron.
Yanzu misali, idan ka je local government a Borno, misali zan baka, muna local government 27, muna da ward 312. Yanzu ba ka je ward da za ka samu police ma, akwai ward da za ka je ba ka samu police guda 10 ba, dan ƙarancin wannan abu. An ce police ya mutum 40, wani ward da kai za ka samu mutum ya kai 3,000 ko 4,000.
Kuma police ɗaya.
Police ɗaya, kaga ba zai yiwu ba. Amma idan da zai yiwu a ba irin kamar Borno,
Yobe,
Yobe, Kebbi, Zamfara, Katsina, ko da gwamnonin Niger, ko da gwamnonin A ba Ya kamata a ba su dama a doki state police din a yi amfani da su.
Katsina, Niger. Plateau da Benue. To duk ƙasan ma ba zai hana
Domin abin da yake faruwa, idan za ka doki state police, misali kowane ward din a doki mutum 100 ko mutum 200, a ba su kayan aiki, ward din nasu ne.
A horar da su kuma.
A horar da su kuma, local government nasu ne, kuma yaran da suke wannan abun nasu ne, sun san juna.
Sun san juna.
Iyakaci wannan yara, yanzu abin da ka duba, za ka samu matasa a Borno, misali Borno kaɗai ma, idan aka ce maka Borno ya kai mutum miliyan 3, za ka samu matasan ya kai miliyan 2, domin yanzu manyan duka babu, sai matasa ne yanzu. Kuma idan ka samu matasa miliyan 2, ba za ka samu matasa mutum sama da 100,000 ne suke aiki ba. Mutum miliyan ɗaya da dubu ɗari tara duk ba aiki.
Duk sauran suna aiki. Shi ya sanya ma ake zuwa ake ɗiban su ɗin ba ta kamar yadda fita kwai faɗa.
Abin da yake faruwa kenan.